Da haka ga kanan labaran. Karancin man fetur ya jefa ɗimbin jama'ar Najeriya a kakanika ya kare kan matsin da al'ummar ke ciki. Majalisar ECOWAS ta sanar da wani sabon tsari da zai kange ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar daga ficewa a ƙungiyar. Fitaccen jarumin fina-finai na Faransa Alain Delon ya kuma ga mahalicinsa yana da shekaru 88. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Daidai lokacin da ake ci gaba da wato 'yan Najeriya ke ci gaba da jin jiki dangane da matakin gwamnatin ƙasar na cire tallafin man fetur, kwatsam al'ummar ƙasar sun sake fadawa cikin wata sabuwar matsalar ƙarancin man a faɗin ƙasar, lamarin da ya haddasa tsadarsa da kuma dogayen layukan ababen hawa a gidajen mai. Aisha Shehu Gabara ta zagaya a wasu daga cikin gidajen mai da ke birnin Lagos domin ganin halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Gwamnati ya taimake mu. Tafiya arewa ku gana tafiya arewa sai ka kashe 50,000, 40,000.
Muryar guda kenan daga cikin masu zuwa neman kuɗi daga arewacin Najeriya. Kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya bayar da man akan farashin naira 580, yayin da wasu gidajen man ke siyarwa akan naira 720 zuwa naira 900. Su kuwa 'yan bumburutu suna siyarwa ne daga 1,000 zuwa 1,200 akan kowace lita. Da yawa daga cikin gidajen man da ke Ikoyi ta jihar Legas a tarayyar Najeriya mun iske su a rufe ne, yayin da guda da ke buɗe a cikinsu ake fama da dogon layi. Wasu da muka iske a layin shan man sun magantu.
Su filling station da suna nan street nan gaba ɗaya, ina ga na biyu na NNPC nan ne, guda biyu ne suke sayar da mai. To kuma NNPC nan da mai shine ko ina queue ya riga ya cika. Layin nan yanzu ina sama da awa 4 a cikin layin. In ka iya duba gaba ma, har yanzu ba ma san wani lokaci zan samu mai din.
Mu da abin da muka fuskanta da ɓangaren mai da gaskiya ina ga kema dai ka ga yadda gidan man yake. Eh, wannan lokacin kan gaskiya ya kama kwana 3 zuwa 4 nan.
Malam Madu ya shaida mana cewa naira 50,000 ba za ta kai shi garinsu ba saboda wahalar man da ake fama, gashi kuma mai ƙaramin ƙarfi.
Gwamnati ya taimake mu. Tafiya arewa ku gana tafiya arewa sai ka kashe 50,000, 40,000. Ya za ka yi? Ya za mu yi?
Jihohin arewacin Najeriya sun fi fuskantar rashin man tare da tsawwalar farashinsa.
To an gaishe da Aisha Kabara. Wasu alkalma da jaridar Punch a Najeriya ta tattara sun nuna yadda aka yi garkuwa da mutanen da yawansu ya kai 2,140 a jihohin ƙasar 24 daga watan Janairun farkon shekarar nan kawo yanzu. Alkalman sun nuna cewa iyalan mutane 62 da aka yi garkuwa, wanda ke wakiltar kashi 2.89 na yawan adadin jimillar waɗanda aka yi garkuwa da su a ɗan tsakanin, sun tattara kuɗaɗen da yawansu ya kai naira miliyan 389 a matsayin kuɗaɗen fansa da suka miƙa wa 'yan bindigar don sakin ahalinsu. Rahotanni na nuna cewa an dawo da aikin ɗaukar ɗanyen man jamhuriyar Nijar ta bututun da aka shimfiɗa zuwa jamhuriyar Benin, lamarin da ke alamta kawo ƙarshen tankiya tsakanin ƙasashen biyu. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Radio France International ya ruwaito cewa tun a ranar Juma'a da ta gabata wani jirgin ruwan dakon mai ya isa gabar tekun Kwatano saboda wannan dalili. Isowar wannan jirgin ruwa mai suna Aura M, wadda ke sagale da tutar ƙasar Liberia, na nuni da sake kaddamar da aikin tura ɗanyen man Nijar daga Benin. Yawan man da za a ɗiba dai ya kai ganguna miliyan 1, wato kusan daidai da yadda lodin farko da Benin ta ba da damar yi a ranar 19 ga watan Mayu. A wannan Asabar rahotanni sun ce an riga an gama loda wannan jirgin ruwa da ɗanyen mai, wanda kuma ana sa ran zai bar gabar ruwan a wannan Litinin. A farkon watan Yunin wannan shekarar ce aka shiga tankiya tsakanin jamhuriyar Nijar da Benin, biyo bayan kama wasu 'yan Nijar biyar da ke aiki kan wannan bututu a yankin Sèmè-Podji, waɗanda mahukuntan Benin suka ce sun shiga ƙasar ba bisa ka'ida ba, lamarin da ya kai ga dakatar da aikin tura ɗanyen man. Gyara wannan kikikaka baya rasa nasaba da ziyarar tsafin shugabannin Benin biyu zuwa Yamai, waɗanda suka taɓo batun tura ɗanyen mai da maido da hulɗa tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai har yanzu ba a buɗe iyaka ba, batun da ya fi ciwo Benin tuwo a ƙwarya.
A taron da suka gudanar a birnin Abidjan na ƙasar Africa ƙarshen makon da ya gabata, 'yan majalisun ECOWAS sun bayyana cewa za su ci gaba da ƙoƙarin shawo kan ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso domin dawo da su cikin ƙungiyar. Su dai ko wannan yunkuri nasu zai kai ga samun nasara? Wannan ita ce tambayar da muka yi wa Farfesa Jibrin Ibrahim, mai sharhi kan lamuran ƙasa da ƙasa.
Ƙoƙarin da 'yan majalisar ECOWAS suke yi na tsaye da ƙasashen nan uku daga ficewa daga ƙungiyar.
Daidai ne kuma abin da ya kamata su yi kenan. Amma abu ne mai wahala domin ƙasashen nan uku sun nuna wa duniya cewa ba su shirin dawowa ƙungiyan ba. Dalili shine su suna so su ci gaba da gwamnatin sojoji, ECOWAS kuma ba za ta yarda mulkin soja ya ci gaba tsakanin mutanensu ba. Domin haka yaya za a yi su su yadda su dawo bayan ECOWAS ɗin ta ce ba za ta yadda ta yi canji ba, ta dawo da wayanda har yanzu suna mulkin soja? Abu na biyu shine su ƙasashen nan uku suna gani kamar ECOWAS ba su musu adalci ba, inda aka sa musu takunkumi kala-kala har aka ce za a kai musu yaƙi har gida. Suke gani cewa ai abin da aka musu abu ne da bai kamata ba, kuma yanzu ba za su iya dawowa ba inda suna gani ba za a mutunta su ba.
Kalaman Farfesa Jibrin Ibrahim. Mahukuntan kamar sun tabbatar da samun mutane biyar da suka harbu da cutar kyandar biri a sassan ƙasar bayan gudanar da gwaje-gwaje na musamman, lamarin da ke mayar da alkalman mutanen da suka harbu da wannan cuta a Afirka zuwa 2,827. Gwamnatin sojin Sudan ta sanar da shirin aikewa da wata tawaga ta musamman birnin Alkahira na Masar don tattaunawa da mahukuntan ƙasar da nufin ganin an aiwatar da yarjejeniyar da aka kulla ta baya-bayan da ta sahale shigar da kayayyakin agaji, duk da cewa sojojin sun kaurace wa tattaunawar sulhu da yanzu haka ke ci gaba da gudana a Geneva. Senegal ta yi nasarar haɓar tauraron ɗan adam karan farko a tarihinta, lamarin da shugaba Diomaye Faye ke cewa gagarumar nasara ce da ƙasar ta shafe tsawon lokaci tana aiki tukuru a kai gabanin cin wata. Ɗaya daga cikin jaruman fina-finan ƙasar Faransa, Alain Delon, wanda ya ba da gagarumar gudunmawa a fagen nishaɗantar jama'a, ya rasu yana da shekaru 88. Tuni 'yan ƙasar suka fara aikiwa da saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalansa. Abida Sha'ibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani.
An haifi Alain Delon ne a ranar 8 ga watan Nuwambar shekarar 1935 a Faransa, kafin daga bisani ya shiga aikin soji yana da shekaru 17 a Indochina. A tsakiyar shekarar 1950, lokacin da yake aiki a shagon sayar da kayan abinci, ya gamu da jarumin fina-finan Faransa Jean-Claude Brelly, wanda ya ɗauke shi zuwa bikin nuna fina-finan Cannes, inda a wurin masu shirin fina-finai suka ɗauke shi. Ya fara yin fim ɗinsa na farko mai suna Send a Woman When Devil Fails a shekarar 1957. Delon ya kwashe shekaru yana narkar da zukatan miliyoyin masu sha'awar fina-finai saboda rawar da ya taka a ɓangarori daban-daban. Ya rasu ne bayan doguwar rashin lafiyar da ya yi sakamakon matsalar shanyewar wani sashe na jikinsa a shekarar 2019. Marigayin ya yi suna ne lokacin da ya fito a wasu fina-finai guda biyu da daraktan ƙasar Italiya Luchino Visconti ya jagoranta, waɗanda suka hada da Rocco and His Brothers da The Leopard a shekarar 1963.
Ta gaishe da 'yar matan Baraza. Shugaba Alexander Lukashenko na Belarus ya bayyana cewa ƙasar ta girke kashi 1 bisa 3 na sojojinta akan iyakarta da Ukraine, daidai lokacin da Kiev ke ci gaba da kai hare-hare Rasha a ƙoƙarin ƙwace iko da yankuna da dama da nufin tilastawa Rashan miƙa wuya don hawa teburin tattaunawa. Rahotanni sun bayyana cewa ita kanta Ukraine ta girke soji akalla 120,000 a iyakarta da Minsk, lura da yadda Lukashenko ke matsayin babban aboki ga Vladimir Putin na Rasha kuma guda cikin waɗanda suka taimaka masa a mamayar da ya yi wa Ukraine. Dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya uku sun jikata sakamakon wata fashewa a gab da sansanin da motocinsu suke da ke tsakar birnin Yarin a Lebanon. A cewar majalisar, lamarin ya faru ne a jiya Lahadi, inda jami'an majalisar uku suka jikkata a yankin wanda ke gab da iyakar Lebanon ta kudanci, wato yankin nan da ake ci gaba da kai hare-haren sarika noki tsakanin ƙungiyar Hezbollah da Isra'ila. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI.
Taken labarin wasanni kenan, ga kuma Umar Sani ya sake dawowa.
Barka da Azima, sannu da ƙoƙari.
An gaishe ka.
'Yar wasan damben ƙasar Algeria Imane Khelif ta bayyana yadda kalaman tsohon shugaban Amurka Donald Trump da kuma mamallakin shafin X Elon Musk suka yi mata zafi sosai.
To fa.
Kusan idan za a iya tunawa, 'yar wasan rukunin nauyi wato kilogram 66 ta yi kace-kace da 'yar wasan Italiya Angela Carini.
To ai ka san har sai da aka ce a bincike ta, anya kuwa mace ce?
Haka a gasar
Saboda yin irin naushin da take yi.
A gasar Olympics ba kisan daga cikin waɗanda suka bayyana, wato ba ma a san me za a cewa ba, saboda su da kansu sun kasa fahimtar cewa wato namiji ne ko mace.
Gaskiya dai ai a yanayin ƙirar ta ma kai kanka kana namiji, wato in ka hango ta ta tattara hannu dole ka gudu.
Jibga ce da ta yi ma wannan 'yan ƙasar Italiya yasa tilas ta janye daga wasan. To daga cikin 'yan mutanen da suka bayyana, wato yi yi maganganu a kanta, akwai tsohon shugaban Amurka Donald Trump da kuma Giorgia Meloni da kuma Elon Musk. To za a halin da ake ciki, lauyan da ke kare 'yar wasan ya ce tuni suka shirya tsaf domin kai ƙarar waɗannan mutanen bisa zargin su da cin mutunci da kuma tozarta 'yar wasan. Ita ma ta bayyana takaicinta kan irin kalaman da Donald Trump ya yi. To tuni dai dama a birnin Paris wato aka alƙali ya buɗe bincike, sai dai ba tare da bayyana mutanen da yake tuhuma ba da cin mutunci ita wannan 'yar wasa. A taron manema labaran da ta yi a Algeria ta bayyana takaicinta kan yadda aka yi ta tozarta ta.
To tun da dai ta lashe lambar yabo ai an wuce wurin.
To haka duk dai game da wasan matan, tsohuwar zakarar 'yan wasan tennis Naomi Osaka ita kuma ta kasa murmurewa tun bayan dawowarta daga hutun jigo ko jigo. Kisar rahotanni sun ce 'yan wasan wadda ta haifi ɗanta na farko a watan Janairun wannan shekara ta kasa barkata wani abu a zo a gani a yanzu.
Ka san abin da ya faru da Serena Williams ma kenan, daga tafiya hutun haihuwa da ta dawo sai ta kasa abin kirki.
To 'yar wasan mai shekaru 26 a duniya ta faɗa a shafinta na X cewa ba ta shin kamar ita ce a jikinta. Sannan baya ga kurakurai da take tafkawa kuma tana da rashin ƙarfi, kuma duka ta bayyana wannan da cewa wato yana da nasaba da wahalhalun da ta sha a lokacin haihuwa. Sai dai duk da raunin da ta sha fama da shi, Naomi Osaka ta ce za ta halarci gasar US Open ta Amurka da za a buɗewa ranar 26 ga wannan watan. Kin san so biyu tana lashe lambobin yabo ko kuma in ce wato kambu a shekarar 2018 da kuma 2020. To za mu je leƙa ƙasar Saudiya, inda zakaran ƙwallon kafar Portugal kana wato zakaran ƙwallon ƙafa kuma duniya. Kin san Cristiano Ronaldo yanzu dai kusan za a ce fa kasa barkata wani abu a ƙungiyarsa ta Al Nassr.
To fa.
Kisan ranar Asabar ƙungiyar ta sha kashi da wato a hannun Al Hilal da ci 4-1.
Ka san dama ba wannan ne karan farko da Alhilal ɗin ke musu dukan kawo ƙaba. An gaishe da Umar Sani.
Gode sosai.
RFI.
To yanzu kuma ga shirin mana gaba.
Ga wasu.